Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ‘yan uwa da yawa a daidai wannan lokacin ana ta tambaya ta game da abin da ya shafi aikin haji, musamman mazauna Saudiya wanda already sun riga sun je da wanda kuma za su tafi. Mata suna tambaya game da kitso ko yin ƙunshi bayan watan hajjin ya riga ya kama. Na ba da amsoshi ƙwarai da gaske, amma zan yi wannan bidiyon saboda mu samu sauƙin tambayoyin, kuma wanda ma bai tambaya ba wata iya buƙata sai ya samu waraka. Abu na farko, mun sani idan wannan watan ya kama, hatta yankan farce, aski da kitso ɗin an karhanta yin hakan ko an haramta ga wanda ma zai yi layya ba aikin haji ba. Kuma saboda martaba ta aikin hajin, domin layya wani kufi ne daga cikin abin da ake a aikin haji. To wanda zai yi layya ma ba aikin haji ba an hana ya yi wannan abubuwan. To ina ga Alhaji wanda zai yi aikin haji? Kitso zai ba da dama a zubar da wani gashin, kuma abin da aka hana kenan gashi, a zubar da gashi din. Don haka wannan ba daidai ba ne ba. Babu laifi kafin watan ya kama ki wa kanki abin da za ki ji daɗinsa da sauransu, ko kuma watan ya kama za a iya tufke miki kanki ko kitso uku, huɗu ko shida, wanda kuma kin tabbatar ba zai zubar da gashi ba, don ka ji daɗin kanki ke aiki cikin nutsuwa. Wannan ba zai zama da matsala ba. Sai masu maganar ƙunshi. Ƙunshi wani nau'i ne na ado, baya cikin zubar da gashi ko yankan farce ko wani abu. Amma abin mamaki ne ga wacce ta ƙudiri niyyar yin aikin haji, wanda watakila a rayuwa sau ɗaya ake yinsa, kuma iya cikin rukunan musulunci guda biyar, ta ji har tana buƙatar yin wani ado ko kwalliya. Don ƙunshi kwalliya ne, baya cikin tsafta, kwalliya ce. Ƙunshi baya cikin jinsin tsafta, a jinsin kwalliya yake. To wa za ki wa kwalliya? Saboda gudun abin da wani zai ɗau hankalin wani, Allah ya sharɗanta, ya shar'anta cewa a sa kaya iri ɗaya a wannan lokacin, wani ma ba zai kalli wani ba. Ke fitinanne ina ce da kike so sai kin yi wani ado da zai fitini mutane? Kuma wa za ki wa ado? Wa anna masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lokacin da kika je wannan babban masallacin ɗakin Allah, kamata ya ce ba kiya buƙatar burge kowa sai Allah. To wa za ki wa kwalliya ko ado? Ina ganin wannan ba daidai ba ne. Ya kamata masu wannan tambaya din su amfana da wannan bidiyon su gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.